Muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, da sahabbansa da iyalansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku sani Allah maɗaukakin sarki yana cewa: walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha. Allah baya ɗagawa wani rai ƙafa idan ajalin wannan rai ɗin ya zo. Allah ba zai ƙara masa ko sakan ɗaya ba. Wallahu khabirun bima ta'maluna. Kuma idan Allah ya karɓi ranku, ku sani zai ba ku labari dangane da abin da kuka gabatar a rayuwarku, zai ba ku labari dangane da abin da kuke aikatawa. A wani waje Allah ice: wa ma tadri nafsun, wani rai fa bai sani ba, ma za taksibu gadan, me zai gamu da shi gobe. Wa ma tadri nafsun, babu wani rai da ya san bi ayi ardin tamut, a inda wannan rai zai mutu. Inna Allah alimun khabir. Allah masani ne kuma zai ba ku labari dangane da abin da kuke aikatawa. Ku sani cewa za ka mutu, zan mutu, za su mutu, za ku mutu baki ɗayan ku, ko yanzu ko in an jima. Kuma babu wani rai da ya san yaushe ne zai mutu. Kuma idan lokacin ya zo, Allah baya ɗaga rai, baya ɗaga ƙafa. Ya kai wanda burinsa ya tsawaita, zuciyarsa ta bushe, ya ta ƙeƙashe, ya yi tsageranci ga addinin Allah da ma'abota addinin Allah. Ba ka tuna za ka mutu ne? Ba ka tuna mutuwa? Ba ka taɓa wucewa ba ta gefen wani kabari, ba ka taɓa biyowa ba ne ta wajen wata makabarta wadda wa'anda suke kwance a cikin wannan makabarta ɗin da kamar kai suke, suna dariya, suna kutsawa cikin maganganu, suna aikata abin da suka ga dama, ana musu nasiha suna kau da kai, suna jayayya da musu, amma yau suka tsinci kansu a ƙarƙashin ƙasa, sun mutu ba sa iya magana. Ya ku bayin Allah masu girma, ba kwa tuna mutuwa, mutuwa wadda zake yanke numfashi, wadda take tsayar da harasa, wadda take naɗe tsagerancin tsagera ga addinin Allah da ma'abota addinin Allah, wadda take dakatar da aiki. Waja'at sakratul maut bil haqq. Allah ice magagin mutuwa fa ya zo da gaskiya. Ma kunta minhu tahid. Wannan shine lokacin da kake gujewa, baka da lafiya ka tafi asibiti, kana laɓa-laɓa wai kar ka mutu, to mutuwa za ta zo ta turmushe ka. Allah ice waja'at sakratul maut bil haqq, zalika ma kunta minhu tahid. ‘Yan uwa, mutuwa ce kaɗai. Allah ice: qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ka gaya musu ya Muhammadu, mutuwar da kuke gudarwa, mutuwa ce kaɗai take da wannan yanayi. Hanyar da ka bi karintuma kana gudu don kattatar da kai, to ta nan za ta fito ku gamu da ita. Ya kai tsagera, ka sani wato ainihin za ka mutu. Mu ringa tuna mutuwa. Ataitul qubura fasa'altuha fa aina al mu'azzama wal muhtaqar. Wani mawaƙi ice na je makabarta, na tsaya na kira, na ce wai ina wanda ake girmamawa, ina kuma rainanne wanda aka raina ake ganin wulaƙantacce ne? Ku yi mini bayani ya ku mutanen makabarta, ku gaya mun waye babba a cikin ku, waye ƙarami, wa ake girmamawa, wa aka raina? Wa ainal muzillu bi sultanihi, wa ainal qawiyyu ala ma qadar. Ina wanda yake amfani da mulkinsa ya ƙasƙantar da mutane, ya ci zarafin mutane, ya murkushe mutane? Ina mai ƙarfin da yake amfani da ƙarfinsa in ya samu iko ya yi zalunci? Shiru kake ji, babu wanda ya magana. Ice tafanu jami'an fama mukhbirun wa matu jami'an wa matal khabar.
Ice gaba ɗaya sun ƙare, da wanda ake cuta da wanda ake cutarwa, da wanda yake babba da wanda ake ganin ƙarami ne shi, da mai mulki da wanda yake yin mulkin, sun ƙare gaba ɗayansu, babu wanda ya isa ya ba da labari, labarinsu ya ƙare, babu su. Ya ce fa ya sa'ili an unasin madau amma laka fi ma maza mu'tabar. Ya kai mai tambaya ta labarin waɗanda suka gabata suka mutu da bayan suna raye, ba ka da abin ɗaukan izina ne ka hankalta ka wa'azantu a cikin rayuwar waɗanda suka mutu? Ko ba za ka ɗau wa'azi ba har sai dai a ɗau wa'azi da kai? Ya ku masoya, ku sani cewa wato ainihin kowa a cikinmu zai mutu kuma a manta da shi. Kowaye a cikinmu zai mutu kuma a manta da shi. Ya ku bayin Allah masu girma, an yi ruwaya, ana rawaitowa cewa lokacin da Alhassan ɗan gidan Alhassan ɗan gidan Aliyu ɗan Abi Talib ya mutu, matarsa ta shiga cikin kunci da tashin hankali da damuwa na rabuwa da miji masoyi. Saboda haka ta kafa rumfa ta zaman takaici na mutuwar ɗan uwanta, a mijinta. Shekara guda. Kai ƙaryar zaman makoki kake yi, duk sanda aka yi 3, aka yi 7, aka yi 40, sai ku naɗe ku tafi. To kai ƙaryar bid'a kake yi. Shekara guda, shekara guda, har sai da aka gaji aka ce kai, abin nan ya isa haka, ku tashi haka. Aka naɗe rumfar. Lokacin da aka zo naɗe wannan rumfa, kawai sai aka ji wani mai shela ya yi shela, ba a san daga ina ba ne ba. Kawai ya yi shela yake cewa ala hal wajadu ma faqadu, ku saurara, ku tambaye su, sun samu abin da suka rasa? Zaman makokin shekara ɗaya ya sa Alhassan bin Alhassan bin Ali bin Abi Talib ya dawo? Babu wanda zai ba da amsa. Sai aka ƙara jin wani mai shelan daban ya ba wa wancan amsa, ice bal ya isu fanqalabu, bar wannan zance, sun fidda buri, sun tabbatar ba zai dawo ba, sai suka tattara ina su ina su suka yi gaba. Ba wani da zai mutu ya dawo. In ka mutu taka ta ƙare kawai malam. Haka duniya take, kowa a cikinmu zai mutu, kuma za mu mutu, za a manta da mu. Idan na dame ka, kai haƙuri, zan mutu kuma za a manta da ni, kuma kai ma za ka biyo ni idan na riga ka tafiya, kuma za a manta da kai. Za mu je gaban Allah, kowa i girbi abin da ya shuka. Haka rayuwa take. Sanunsa, wallahi sanunsa. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa azzalimi zai mutu, wanda ake zalunta zai mutu, wanda wato ainihin aka zalunta da wanda ya zalunci baki ɗayansu za su tafi. Wanda ka cutar zai mutu ya tafi, wanda ka shirya wa makirci, kai masa sharri, ka haƙa masa rami, ka zage shi, ka ci mutuncinsa a lokacin da yake kiranka zuwa ga abin da shine alkhairi a rayuwarka da lahirarka, ka yi haƙuri, zai mutu, kai ma za ka mutu. Allah zai naɗe zukatanku. Wannan wanda kake wa burin sharri, ka yi haƙuri, zai mutu, kai ma za ka mutu. Harasanku za su tsaya, kowa ya daina magana daga kai hashi, kowa i shiru, Allah i rufe harasa, kowa ya jira hisabi. Ila dayyani yawmiddin namdi wa inda Allahi tajtami'ul khusum. Zuwa ga wato ainihin mai hukunci ranar alkiyama muke tattarawa, muke rankayawa, gaba ɗayanmu za mu koma, kuma gabansa ne wanda aka zalunta da wanda ya zalunci za su je su taru. Sata'lamu fil hisabi izal taqaina gadan indal ilahi manil malumu. Za ka gane in an je lahira, gani ga ka a tsaye a gaban Allah, ga su ga mu a gaban Allah.
Kowa ya taru daga na farko zuwa na ƙarshe, za ka gane manil malumu, wane ne abin zargi a gurin Allah, wanda yake kiran ka zuwa ga alkhairi, zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, zuwa ga bin manzon Allah shi kaɗai, shine ike kan daidai, ko kuma kai da kake haƙa rami, kake masa makirci, kake yaƙarsa, kake zuba masa ƙaya a hanya. Za ka gane kai da kai zalunci da wanda aka zalunta. Za ka gane. Santa'alamu fil hisabi izal taqaina gadan gadan inda ilahi manil malumu. Za ka gane, za ka gane. Ya ku taron al'ummar musulmi, ku sani cewa kowa a cikinmu akwai wani yini ko wani dare da zai zo, wanda a wannan yini ne ko dare za ka yi gaba. Lokacin nan bakka za ta fito, lokacin Allah ikira ka, kuma dole ne ka amsa. Kowa a cikinmu zai gamu da abin da ya aikata gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani a cikinmu face sai ya tarar da abin da ya aikata. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan, fa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu, wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. Za ka gani daidai da ƙwayar zarra, za ka ga abin da ka aikata gaba ga Ubangijinka. Kada ka sake, kada ka sake ka bar bayanka ta lalace, kada ka bar mummunan tarihi, kar ka zalunci bayin Allah, kar ka saba wa Ubangijin bayin Allah, kar ka fanɗare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bi shi shi kaɗai, ka bauta wa Allah shi kaɗai, kada ka gafala dangane da hisabi da yake gaban ka ranar alkiyama. Kar ka bar mummunan baya. Ku sani ya ku bayin Allah masu girma, duniya mai ƙarewa ce, lahira ce take dawwama. Wal akhiratu khairu wa abqa. Lahira ita ce matabbata, in ji Allah. Fasta'iddu li liqa'illahi bi a'malin saliha. Ku yi shiri na gamuwa da Allah da ayyuka na gari. Ku yi shiri ku gamu da Allah da ayyuka na gari. Yawma la yanfa'u malu wala banun. Ayinin da dukiyarka da 'ya'yanka da abokanka da suke siga ka kuna ƙulla makirci ba za su iya muku amfanin komai ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da tsarkakakkiyar zuciya. Madalla da wasu baituka na Abul Atahiya da yake cewa: na'ati ila duniya wa nahnu sawasiya, tiflul muluki huna ka tiflil hashiya. Ice muna zuwa duniya ne kanmu ɗaya, matsayinmu ɗaya, ɗan masu mulki kamar ɗan talakawa. Akwai wani saboda ubansa mai mulki ne, saboda ubansa mai kuɗi ne, da aka haife shi da riga da wando a jikinsa, ko aka haife shi da kai biyu, ko aka haife shi da idanuwa huɗu, ko aka haife shi akan abin hawa? Babu. Akwai wani saboda tsabar talaucin ubansa aka haife shi, cewa saboda ubansa talauci ne gashi nan ya zo babu ƙafa, ko kuma ya zo babu kunne saboda ubansa bai sai masa ba. Kowa da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi da ɗan mai mulki da ɗan wanda ake mulka, na'ati ila duniya wa nahnu sawasiya. Muna zuwa duniya ne kanmu ɗaya. Tiflul muluki huna ka tiflil hashiya. Ɗan mai mulki kamar ɗan wanda ake mulka. Abul Atahiya ice: wa nughadiru duniya wa nahnu kama tara. Kuma za mu bar duniya kamar yadda dai ka gani mun zo, kanmu ɗaya, ba mu zo da komai ba, haka za mu koma ba mu tafi da komai ba. Wa hisabuna bil haqqi yawmal mutashabihuna ala quburin hafiya. Za ka gan mu iri ɗaya in ka je makabarta. Kabari ne dai gashi nan kowa iri ɗaya, ba za ka iya gane mai mulki da wanda baya mulki ba. Kuma kabarin hafiyan, a buɗe, ba a yi ma wata rumfa kada rana ta dame ka, kan ruwa idake ka, a sarari a waje. Ice wa nughadiru duniya wa nahnu kama tara mutashabihuna ala quburin hafiya. Ice a'maluna tu'li wa taqfidu sha'nana wa hisabuna bil haqqi yawmal ghashiya. Ice a wannan guri ayyukanmu ne kadai za su ɗaga mu ko kuma su dankwafar da mu. Ba maganar wane mai mulki ne, wane mai kuɗi ne, a'a, me ka aikata.
Da ake gaya maka gaskiya a duniya, ka bi ka aikata alkhairi, ko baka yi hakan ba, ka yi dakon iskanci da rashin mutunci da shirka da bid'a ne, ka je gaban Allah. Ya ce amaluna tu'li wa taqfidu sha'nana wa hisabuna bil haqqi, kuma yi mana hukunci gaskiya ne, sai an mana hukunci yawmal ghashiya, ranar alkiyama, allati yaghsha kulla shay'in ahwaliha, wadda wahalhalinta da ɗimuwarta ike lulluɓe komai. Ranar alkiyama kenan, ba wani shafaffe da mai da za a tsame shi a ce ban da shi a cikin wahalhalu da tashin hankali na ranar alkiyama. Abul Atahiya ice idan ka je lahira za ka tarar hurun wa anharun qusurun aliya, za ka tarar gida biyu ne. Ɗaya gidan a cikinsa akwai hurun in, mata ‘yan matayen aljanna, wa anharun, da koguna da ƙoramai, ƙusurun, ga benaye, aliya, maɗaukaka, manyan gidaje a nan ɓarin. Ya ce a ɗaya gefen kuma wa jahannamun tusla wa narun hamiya, a ɗaya gefen kuma jahannama ce ake rura ta, ta lulluɓe ma'abotanta, wa narun hamiya. Ka zaɓa, haka Allah ice fariƙun fil janna wa fariƙun fis sa'ir. Abul Atahiya ice faktar li nafsika ma tuhibbu wa tabtaghi. To ka dai ji gidajen guda biyu, ka zaɓar wa kanka gidan da kake so kuma kake buri. Ma dama yau muka walla layali baqiya, matuƙar dai a rayuwarka akwai sauran kwanaki, amma in kwanakin suka ƙare sun ƙare, ba za a ƙara ma ba. Ya ce wa gadan masiruka la taraja'u, wa gadan masiruka la taraju'a ba'dahu, imma jinanul khuldi wa imma alhawiya. Ice ana nan sai ka mutu, babu makawa, dole ka mutu, makomarka kuma ko aljanna ko wutar jahannam. Ya ku bayin Allah masu girma, idza mitta qabla an tamuta fahmadillah. Ya kai bawan Allah, idza mitta qabla an tamuta fahmadillah, idan ka mutu kafin ka mutu ka gode wa Allah. In Allah i taimake ka ka mutu kafin ka mutu, to ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ƙirga kanka a cikin matattu, ya zama na duniyan nan kana mata kallon kai matacce ne, lahirarka kawai ka sa a gaba, to ka mutu kafin ka mutu, ka gode wa Allah. Ana rawaitowa daga wato ainihin Umar bin Abdul Aziz, wani bawan Allah ɗansa ya mutu, sai Umar bin Abdul Aziz zai rubuta masa wasiƙa ta ta'aziyya. Ga abin da Umar ya rubuta. Ya rubuta: min Umar bin Abdul Aziz almayyit. Ice ga ta nan wasiƙa ce daga Umar ɗan Abdul Aziz matacce, ila fulanin almayyit, zuwa ga wane matacce, u'azzihi waladihi almayyit, ina mar ta'aziyyar ɗansa matacce. Yana gaya mar ni fa matacce ne, kai ma matacce ne kamar yadda wancan ɗan naka yake matacce. Idza mitta qabla an tamuta fahmadillah. Ya ku bayin Allah masu girma, Imamu at-Tabarani ya yi ruwayar hadisi da sanadi ingantacce cewa wata ran Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad, Jibril ya ce ya Muhammadu, ish ma shi'ita fa innaka mayyit, ka rayu yanda ka ga dama ya Muhammadu, sake jiki, ya abin da ka ga dama a rayuwarka, fa innaka mayyit, ka sani za ka mutu. Wa amal ma shi'ta fa innaka mujzan bihi, ka aikata abin da ka ga dama, Allah zai sakan kama da abin da ka ga dama. In alkhairi zaka ga alkhairi, in sharri da rashin mutunci zaka ga sharri da rashin mutunci. Kowa ya abin da ya ga dama. Wa almal ma shi'ta fa innaka mujzan bihi, wa ahibba man shi'ta fa innaka mufariquhu. Ka so wanda kake so, Yi soyayya da wanda kake so, mata ce, ɗa ne, wani malami ne, wani shehunka ne kake son sa, akan gaskiya da rashin gaskiya, akan shirya da ɓata, ka so wanda ka ga dama, fa innaka mufariquhu, zaka rabu da shi, za ka rabu da shi, za ku je wa Allah kowa ɗaiɗai, furada ɗaiɗai, ba wanda zai rako wani, kowa zai zo ya tarar da aikinsa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ana rawaito wata ƙissa mai abin mamaki. Harunun Rashid ya gina wani gidan mulki wanda aka ce a zamanin babu irinsa, babu irin wannan gida. An tamfatsa gidan sarauta Khalifa Harunun Rashid. Sai aka gayyato mawaƙa, za su zo za su yi waƙa, su yabi wannan gida, su yabi mai mulki shine Harunun Rashid. Aka zo aka taru, kowane mawaƙi yana zuwa yana yin baituka na yabo ga Harunun Rashid da nuna girman wannan gida da alatu da yake cikin wannan gida. Abul Atahiya yana gefe yayi shiru, bai ce komai ba. Can Harunun Rashid ya numfasa, ikalla Abul Atahiya, ice: "Ma za ta ƙulu anta ya Abul Atahiya? Kai kuma me za ka faɗa ya Abul Atahiya?" Abul Atahiya ice: "Ga abin da zan ce: ish ma badalaka saliman fi dhilli sha'iqatil qusur." Ice: "Ish ma badalaka saliman, ya Harunun Rashid, ya khalifa, ka rayu ma badalaka, yanda ka ga dama, saliman, cikin lafiya da aminci, cikin tsaro da kwanciyar hankali, fi dhilli sha'iqatil qusur, a ƙarƙashin inuwar wannan tamfatsetsen gida na mulki maɗaukaki. Malam, sai Harunun Rashid ya ji daɗi, sai ya ce: "Ma ahsanahu min kalamin, kai, wannan wani irin daddaɗan zance ne." Bi ma'ana, duk waɗanda suka yi baitukan kafin Abul Atahiya, ba wanda ya faɗi baiti da ya burge Harun kamar wannan: "Ishma badalaka saliman fi dhilli sha'iqatil qusur." Yace da Abul Atahiya: "Zid ya Abul Atahiya, ƙara wani ya Abul Atahiya, ci gaba." Abul Atahiya ice: "Yajri alayka bima aratta min al-ghuduwi min al-bukur." Ka rayu kana ci mai jin daɗi a ƙarƙashin wannan gida naka, ana kaiwa a komo a kanka, kana yin umarni da hani, kana kira a kawo ma abin buƙata, abinci ne, sutura ce, kuyangi ne, kaza ne, ka more. Yajri alaika bima aratta min al-ghuduwi min al-bukur. Harunun Rashid ya ƙara jin daɗi, ya farin ciki. Abul Atahiya ci gaba da zubo baitika, kawai sai ya zo wata gaba, ashe so yake ya zuƙo Harunun Rashid. Ice: "Fa'izan nufusu ta gargarat bi zafirin hashrajatis sudur." Ice lokacin da aka tatso rai ya fito izo makoshi, yana kai komo, ana kakarin mutuwa, ƙirji yana gunji, rai zai fita. Fa hunaka ta'lamu muqinan ma kunta illa fi ghurur. Lokacin zaka gane, ka tabbatar wannan rayuwar da kake ba a cikin wani abu kake ba face rudi, rudi ne na duniya. Harunun Rashid ya fashe da kuka, ya dinga kuka har ya haɗo daga kan kujerar mulkinsa. Bayan ya farka, ice da fadawa da kuyangi, ice: "Ku yage labulayen gidan nan," ice, "ku rufe ƙofofin gidan nan," ice, "tsohon gidanmu za mu koma." Zaka Harunun Rashid. Wannan shine Harunun Rashid. Me ka tara, me kake rayuwa a cikinsa na mulki da ya kwatankwacin na Harunun Rashid? Allah maɗaukacin sarki yana cewa: "Kullu nafsin za'iqatul maut." Duk wani rai sai ya ɗanɗana mutuwa. "Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama." Sani dai kadai za mu sakanka muku da abin da kuka aikata ne ranar alkiyama. Allah ice: "Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz."
Wanda aka tseratar da shi daga wuta aka kai shi aljanna, wannan ya kuɓuta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ice ba komai ba ne rayuwar duniya sai rudi, rudarka kawai ake yi. Baka lura ba sai dai ka ji Allah ya kashe ka. Imamul Hakim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Zarrin al-Ghifari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Zarr ne ya zo i tambayi manzon Allah dangane da suhufu Musa. Ya tambayi annabi suhufu Ibrahim, sai ya tambaye shi dangane da suhufu Musa. Annabi yana mar bayani, yana mar bayani. A cikin abin da yake cikin suhufu Musa akwai faɗin cewa ajibtu liman aikana bil mauti thumma huwa yafrah. Ina mamaki da wanda ya tabbatar da zai mutu kuma yake farin ciki, har ma ike shirya makirci. Ajibtu liman aikana bin nari thumma huwa yadhhak. Ina mamakin ga wanda ya san Allah ya halicci wutar jahannama kuma yake kuka, Allah yake dariya. Allah isaka wa Abu Ishaq al-Ilbiri ya ce tafuttu fu'adakal ayyamu fatta wa tanhitu jismaka sa'atu nahta. Ice wa tad'uka al-manunu du'a sidqin ala ya sahi anta uridu anta. Ice mutuwa wadda gaskiya ce dole ka mutu tana kiranka, amma ka shagala ga wasu abubuwa baka tuna lahirarka. Ice ala ka saurara ya sahi, ya kai gafalalle, anta uridu anta, kai nake magana da kai, da kai nake. Araka tuhibbu irsan zata gadirin abatta talaqa hal akyasu batta. Ice na ganka wadda take burge ka wata amarya ce ma'abociyar yaudara, ta yaudaru wasunka kafin ka, amma kuma kai ita take burge ka, wadda abatta talaqa hal akyasu batta, masu hankali ba mahaukata ba sun yi mata saki uku, kai kuma ita ce take burge ka. Ice tanamu dahara wai haka fi ghadidin. Ice rayuwarka gaba ɗaya bacci kake cikin munshari, tur da kai. Biha hatta idza mittan tabahta. Ice ba za ka faɗa ku ba sai ka ji ka mutu ko. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Ice fa kam za anta makhdu'un wa hatta mata la tar'awi anha wa hatta. Yaushe duniya za ta daina ruɗarka ne? Ice Ababakarin da'autuka lau ajabta. Ya kai Abubakar, ko ma waye mai sauraronsa ya sa masa suna Abubakar. Ya ce Ababakarin da'autuka lau ajabta, ina kiranka ne ko za ka amsa. Iza ma fihi hazzuka lau aqalta, zuwa ga abin da shi zai amfane ka da fa a ce kana da hankali. Lokacin ɗa'unu Amwas, daga cikin wa'anda wannan ɗa'un ya kashe akwai Abu Ubaida ibnul Jarrah a Urdun. Lokacin da wannan annoba ta kama shi zai mutu, sai ya kirawo musulmi a matsayinsa na gwamna, ya tara su, a ciki hadda sahabbai, yake musu wasici. A cikin wasiyarsa ya ce, fa inna ra'an, shi fa mutum, law ummira alfa haulin, da za a rayar da shi shekara 1000 irin yadda aka rayar da annabi Nuhu, ma kana lahu buddun min ayyasira ila masra'i haza. Ba shi da mafita, dole ya tsinci kansa a yanda na tsinci kaina yanzu zan mutu ɗin nan. Ina annabi Nuhu da ya shekara 1000 da wani abu? Ko ka shekara 1000 dole ka mutu. Allazi tarawun. Yace wa inna Allaha qad kataba al-mauta ala bani adama fahum mayyitun. Allah ya wajabta mutuwa ga 'ya'yan Adam baki ɗayansu, sai sun mutu. Wa akyasuhum atwa'uhum li rabbih, wanda yafi kowa hankali a cikin su wanda yafi da'a ga ubangijinsa. Wa a'maluhum li yawmi ma'adihi, wanda yafi kowa aiki dan ranar lahirarsa. Abu Ubaida yayi gaskiya. Allah yana cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Ya Muhammadu, ba mu sawa wani ya dawwama ba kafin ka. Afa in mitta, yanzu idan ka mutu, fahumul khalidun, su masu fatan ka mutu sai su dawwama. Gashi yau babu annabin da ake gayawa haka, babu masu fatan su mutun su ya mutun, su ma sun mutu. Mu ma yanzu da muke rayuwa, wataran za ya zama babu mu, mun mutu. Wa'anda suke mana fatan mu mutu su ma sun mutu.
Kuma za mu je kowa ya girba abin da ya shuka. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Allah ya ce wa ilaina turja'un, gare mu ne za ku dawo baki ɗayanku. Muawiya bin Qurra, Allah ya masa rahama, ike cewa Mu'az bin Jabal yana yi wa ɗansa nasiha, ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, idan ka zo za ka yi sallah, ka yi sallah kamar ita ce sallar ka ta ƙarshe. Ice ka sani fa annal mu'mina ya mutu bayna hasanatayn, shi fa mumini yana mutuwa ne tsakanin ayyuka na kirki guda biyu. Ice hasanatin qaddamaha, ko dai aiki na ai kirki da ya aikata a baya, ko kuma hasanatin akharaha, ko kuma aiki na kirki da ya jinkirta bai aikata ba. Ka dage, ka zage dantse, in an kira ka zuwa ga alkhairi ka miƙa wuya ka aikata alkhairi, zai amfane ka. Abin da za mu rufe da shi ita ce rasuwar Imamu Shafi'i. Lokacin da Imamu Shafi'i ya kwanta ba shi da lafiya, ya tabbatar mutuwa zai. Imamul Muzani, kamar yadda Ibn Khuzaima ike rawaitowa, ya ce ya shiga wajen Imamu Shafi'i. Da ya shiga wajen Imamu Shafi'i sai ya ce da Imamu Shafi'i: kaifa asbahta ya Aba Abdullah? Ya kawayi gari ya Abu Abdullah? Sai Imamu Shafi'i ya ce: asbahtu min ad-dunya rahila, na wayi gari ina mai barin duniya, walil ikhwani mufariqa, dangane da ‘'yan uwa kuma zan rabu da su, wali su'i amali mulaqiya, dangane da munanan ayyukana da na aikata kuma zan je in gamu da su, wali kasil maniyati shariba, dangane da kwatanniyar mutuwa kuma zan kwankwada yau, wa alallahi ta'ala warida, ga Allah kuma nake komawa, wala adiri a ruhi tasiru ila aljannati fa uhanniha, kuma ban sani ba raina aljanna za a kai shi ne wa raina munna, au ilan nari fa u'azziha, ko kuma wuta za a kai raina na yi wa raina jaje. Thumma baka, sai Abu Imamu Shafi'i ya fashe da kuka, sai ya ci: walamma qasa qalbi wa daqat mazahini ja'altu raja'i duna afwika sullama. Lokacin da zuciyata ta yi mun kunci, na ji tsoron ayyukan zunubina da na aikata, hankalina ya tashi, ya Allah, ja'altu raja'i duna afwika sullama, sai na sanya burina da fatana shine kai mun addu'a, shi na riƙa tsani zuwa gare ka. Ice ta'azamani zambi falamma qarantuhu, zunubina yayi girma a idona, amma lokacin da na gwada shi bi afwika, da afuwarka, rabbi, ya Ubangiji na, kana afuka a'zama, sai na tarar afuwarka tafi zunubi na girma. Allah kai mun afuwa. Fama zilta za afwin ani zambi lam tazal, baka gushe ba ya Allah, kai ma'abocin afuwa ne, lam tazal tajudu wa ta'fu minnatan wa takarruma, baka gushe ba kana afuwa ga bayinka, kana kau da kai ga bayinka, kana kyauta ga bayinka, minnatan, ni'ima a gare su, wa takarruman, da karamci a gare su. Ice walaula lam yughyi bil iblis abidan fa kaifa wa qad aghwa safiyaka adama. Allah, ranar da za mu gamu da kai, ka sanya ta ita ce mafi farin cikin rana a gare mu. Allah kai mana afuwa, ka kau da kai daga kusakuranmu. Allah ka riskar da mu da aljanna. Allah ka haɗa mu da annabinka tun a barzakh kafin ranar alkiyama mu shiga aljanna tare da shi. Allah ka yafe mana. Allah ka rayar da mu muna kaɗaita ka da bauta. Allah ka rayar da mu muna kaɗaita ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rayar da mu muna masa biyayya shi kaɗai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.